Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da ranar Shamsuddin kasa bacci don farin ciki. Duk da kasancewar first day at work ɗin shi, she was very bad saboda halin mutuniyar tashi, amma cikin mugun murna yake yau. Ya kasance tare da Faris har na tsawon lokaci, sannan yana take mata baya in tana tafiya. A ganin shi babban improvement ne, nan gaba-gaba zai iya mallakanta. Washegari da safe ya shirya cikin shiga mai kyau iya ƙarfin shi ya yi. Ya yi wa iyayen shi sallama, bayan ya karya sai gidan su Faris. Bai zama minti 5 ba Faiza ta leƙo intentional ko za ta gan shi. Luckily kuwa ta ido biyu da shi. Da fara'a ta ƙaraso kusa da shi ta ce, "Ashe ka zo. Dama tunawa ne muna da baƙo a gidan, na ce bari in leƙa mu gaisa." Shamsuddin ya dariya ya ce, "An tashi lafiya, Hajiya?" "Lafiya lau, alhamdulillah, fatan kai ma ka tashi lafiya." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, ina zuwa," ta ce mishi sai ciki. Bayan 'yan mintuna ta fito da tray da haɗaɗɗiyar breakfast a ciki ta ajiye mishi ta ce, "Bismillah baƙonmu." Ya buɗe baki ya ce, "Hajiya, na karya, da kin bar shi kawai." Point of correction, suna na Fa'iza, not Hajiya. Ta ƙara da cewa, "Kar ka manta kai baƙonmu ne, mu kuma muna karrama baƙi. Don haka kai baƙonmu ne. Saura maka kwana 2 ka zama ɗan gida." Ta cikin gida bayan ta sakar mishi wani murmushi mai sace zuciyar mai kallo. Tun da Fa'iza ta ga Shamsuddin ta kamu da matsanancin son shi. Ba ta taɓa ganin wanda ya shiga ranta daga kallo ɗaya ba. Love at first sight. Ko da ta kwanta bacci juye-juye ta dinga yi rungume da fulo tana murmushi. Sai ƙara ayyana kyan Shamsuddin da haɗuwar shi take. Fatanta Allah ya sa ya so ta kamar yadda take son shi. Shamsuddin da ya raka ta da kallo sai da ta ƙule ciki ya sauke ajiyar zuciya ya dawo da kallon shi kan abincin. Buɗewa ya ga pepper soup ɗin kifi da chips and egg, ga sauce ɗin hanta da tea. Ƙaramin murmushi ne ya subuce mishi ganin wannan ganar duk a sunan breakfast, ya ce, "Allah ya yi mana arziki mai albarka." Tun kafin ya yi wa Malam Idi tayi ya fara gyara zaman shi har da naɗe hannun riga. Zagewa ya ci abincin da kyau ya hamdala. Ya kai awa guda da zuwa kafin Faris ta fito sanye da dogon riga orange. Orange colour gefe da gefe a tsaye sosai, ta yi kyau. Ba kaɗan ba. Tun fitowarta ƙamshin turarenta ya isar mishi da saƙo. Da sauri ya ɗaga kai ya zuba mata ido yana tasbihi ga mahalicci. Duk da bai so shigar nata ba, amma ba yanda ya iya, ta dai mishi kyau sosai. Har ta kai wajen motar yana kallon ta kamar tsohon maye, bai yi yunƙurin tashi ba. Tsawa ta daka mishi ta ce, "Kai ɗan talakawa, uban me kake kallo kamar wani maye kana ganin na fito?" Ta ja tsaki, ko da yake ku talakawa kuna fama da ciwon talauci ba komai kuke ganewa ba. Ta kuma jan tsaki. Da sauri ya miƙe yana sosa ƙeya ya ƙarasa inda take ya buɗe mata mota ta shiga ya kulle kafin ya tayar da mota. Juyowa ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙera wannan halitta tasa mai kyau da ɗaukar hankali. Wallahi na shagala da kallon wacce tafi matan duniya kyau ne. Ki yi haƙuri in na ɓata miki rai, burina in zama mai faranta miki a koda yaushe, ba mai baƙanta miki ba." Ya mayar da kai gaba. Faris ji ta kamar ta kurma ihu don takaici da ta ciza yatsa ta ce, "Wai waye ubanka ne da za ka samu gut ɗin gaya min wannan maganganun kana matsayin common driver ɗina? I don't blame laifin daddy ne. I don't blame you, laifin daddy ne da ya ɗauko wani local champion ƙazami ɗan talakawa ya kawo min a matsayin driver." Fuskarta a murtuke kamar za ta fashe da kuka. Shamsuddin dariya yake. Ya ciro wayar shi ya yi connecting da Bluetooth ɗin motar ya saka waƙar So Mai Son Ka. Takaici ya kuma kama Faris ya ce, "Kafin in ƙirga uku ka kashe min wannan banzar waƙar a mota. Da wani calculator ɗinka, wai shi waya, har ka sami ikon saka waƙar da kake so a motata? Wai da me kake taƙama ne?" Kashe waƙar ya ci gaba da tafiya har suka iso makaranta. Yau ma suka fita ta miƙa mishi jakar hannunta.
Musu ya sa hannu ya karɓa suka shiga lecture hall ɗinsu. Yau ma sai da ta gama ta fito yana jiranta. Jakar ta miƙa mishi ta ce, wai kai wani irin gidahumi ne da baka da hankali? Ya kamata ka gane aikinka. Tun da na baka jakar nan sau biyu, ka san yana cikin aikinka, kuma sai ka bar ni sai na dinga mi kuma sai ka bar ni sai na dinga miƙa maka. In kana son aikinka, kar ka sake in sake miƙa maka. Ta riƙe haɓa ta ce, oh, ba lallai ba ne in kana jin Turanci ko? Ta yi repeat abu da ta faɗa da Hausa, ya yi murmushi ya karɓi jakar ya ce, ki yi haƙuri ranki ya daɗe, ko da yake in kika ɓata rai kin fi kyau, ke mai kyau ce. Ya yi gaba. Takaici ya kama ta. Fatima ta ce, hey, cool down. Kina ɓata ranki a banza. Ban ga abin jin haushi a nan ba. Ki dinga saka wa kanki salama please, me laifin gayen nan? Faris ta ce, oh, haka za ki ce? Yanzu ba ki ga laifin shi ba har wannan ƙazamin ɗan matsiyatan ya isa ya kalli idona ya gaya min maganar so? Why dad, why? Ta yi gaba zuwa wajen cin abinci. Kwanan Shamsuddin na uku kenan da fara aiki, Fa'iza ta kawo mishi breakfast. Cikin fara'a bayan sun gaisa ta ce, Malam Shamsuddin, yau dai na sauke nauyi, ka zama ɗan gida. Ya ce, godiya nake Hajiya Fa'iza, na gode da karramawa, ke ɗin mai mutunci ce tunda kin iya mutunta baƙo. Farida ta yi fara ido ta ce, I take this as a compliment. Ta yi ciki. Malam Idi ya ce, ashe ka gane, wallahi Fa'iza tana da mutunci, tana girmama mutane, banda waccan mai kama da zabiyar 'yar wulaƙanci. Shamsuddin ya ɓata rai take Malam Idi ya bar zancen can kuma yana kwasar abinci ya ce, Malam Shamsu, ka san Allah Fa'iza fa son ka take yi da dukkan alamu, ba ga kallon da take maka ba. Gaban Shamsuddin ya faɗi, tuni ya cire hannu a cikin abincin. Ya zuba wa Malam Idi ido a zuciyarshi ya ce, tabɗijan, kar dai hasashensu ya zama gaskiya. Dan shi ma ya lura da hakan, ashe kuwa da za a yi ta. Me abin yi? Fa'iza tana da kirki da nutsuwa, sai dai son Faris ya zama jinin jikin shi. Ba abin da zai sa ya daina son ta. Ya jima shiru kafin ya mayar da hannu ya ci gaba da cin abinci. Faris ce ta fito daga bakin ƙofar falo ta hangi su Shamsuddin suna cin abinci. Ta zaro ido don ganin irin abincin da ta ci yanzu suke ci. Ta ce, kan uban can. Ta ƙaraso wajen da sauri ta ce, uban wa ya ba ku abincin nan? Yadda ta yi magana sai da Malam Idi ya tsorata don ya san karon shi da ita. Ya fara ƙoƙarin tashi a wajen. Shamsuddin ko kai bai ɗaga ya kalli ta bai ci gaba da cin abincin shi. Ta ce, to sannu ɗan mayunwata. Ina maka magana kana ci gaba da cin abincin da baka taɓa cin irin shi ba ko? Wato ga banza ta samu ka ga bati. Ka saki tumbi kana kwasar gara. Ƙarshen wata kuma a taske maka albashi. To ba zai yi ba. Duk ɗan iskan da ya baka abincin da muke ci zan ci ubansa. Ya za a yi ku ci irin abincin da muke ci bayan matsayinmu ba ɗaya ba? Shamsuddin ya ɗauko cinyar kaza zai kai baki ta fuske ta yi jifa da shi. Kwaf ɗin tea ɗin da ke gefe ta ɗaga ta juya mishi a jiki. Allah ya taimake shi babu zafi sosai da ya ƙone. Da sauri ya fara girgiza rigar shi yana share fuska da ɗayan hannun. Abinci ta ɗauka ta nufi wajen karnuka da shi ta juye musu. Kafin ta shige ciki da sauri tana ƙwala wa Fa'iza kira. Fa'iza na shiryawa jin kiran ya yi yawa ta fito da sauri ta ce, lafiya irin wannan kiran haka kamar na miki sata? Ke ce kika ba wa wannan talakan banzan abincin da muka yi breakfast da shi? Ta tambaya tana nuna waje da hannu. Fa'iza ta ce, i, ni ce, ko akwai matsala ne? Don me za ki ba shi abincin da za mu ci? Yana matsayin ɗan aikinmu. Ba tun kwanaki na hana ba? Wato ke ga mara kunya shine kika ɗauki abincin da na ci kika ba shi. Wallahi da na sani da ban ci ba. A kan me zan ci abinci talaka mai aiki a ƙarƙashina ya ci irin shi? Fa'iza ta wurga mata kallon banza ta ce, me ya laifi don ya ci abincin da kika ci? Kin ɗauka kuna da bambanci ne don yana ƙarƙashin ki? Tun da ya ci, ai yanzu ma bai ɓaci ba, za ki iya zuwa ki amayar da shi. Haka kawai ki ɗaura wa kanki girman kan banza da na wofi. Na ba shi kuma daga yau abincin da muka ci zan shi zai dinga ci, sai ki yi abin da za ki yi. Faris ta kawo mata mari cak Fa'iza ta riƙe hannunta ta zuba mata ido cikin ido ta ce, gone.
Are the days da zan tsaya kina duka na kamar kin sami 'yar cikinki. In kin girme ni baki haife ni ba, don't try that. Ta wurgar da hannunta ta yi ɗaki. Fahad da ke dining yana kallon su ya fito ya ce, "Kin burge ni 'yar uwa, haka nake so. Haka nake so. Ba shege wallahi." Yana magana yana buɗe hannu da baki irin na ƙauraye. Faris ta yo kanshi a guje ya yi waje ya fita. Ba don yana tsoro ba sai don kawai ya tsokane ta ne. Yana jin daɗin manna mata hauka, haka suka dinga zaga gidan har ta gaji don kanta ta haƙura. Ganin ba za ta iya kama shi ba. Shamsuddin yana gefe yana kallon sa, har yanzu yana kaɗa rigar shi. Abin mamaki, wulaƙancin da Faris ta yi mishi bai sa son ta ya ragu ko da da ƙwayar zarra ba, duk da ran shi ya ɓaci. Sai ya fara jin haushin Fa'iza akan me za ta kawo mishi abincin da Faris ta hana a fito da shi. Ta nufo ƙofa, da sauri ya tashi ya buɗe mata ta shiga ya ja motar. Sai makaranta. Suna isa ya yi fakin. Ya kalle ta ya ce, "Ki yi haƙuri, na ɓata wa sarauniyar kyau rai da safen nan. Ban san kin hana badawa ba, da ba zan karɓa ba, amma insha Allahu ba zan kuma ba. Ina neman alfarma ki daina ɓata ranki don raina ɓaci yake fiye da naki. Da in ga ɓacin ranki gara a wanka min mari." Kallon takaici take mishi, maganar shi na ɓata mata rai. Dogon tsaki ta yi ta fita zuwa aji. Da sauri ya fito ya karɓi jakar hannunta zuwa aji. Da suka tashi yana ganin sun fito ya yi sauri ya nufo ta. Ya sauri ya nufo ta don ya karɓi jakarta, yana zuwa ya miƙa hannu. Yana rusunawa kaɗan ta ɗaga hannu ta wanka mishi mari da ƙarfi. Ta ce, "A kan me duk inda na shiga sai ka bi ni? Don kana matsayin direba na sai ka dinga shishshige mun, ba za ka tsaya a matsayinka na direba ba?" Shamsuddin ya sauke ido ƙasa yana tunanin anya kuwa Faris za ta so shi? Sumsum ya koma mota ya ɗaura kai a sitiyari yana sauke ajiyar zuciya. Idon shi ya kaɗa ya yi ja. Ta kai minti 20 a tsaye da Fatima. Fatima na mata faɗa kafin ta shiga motar. Ta ce, "Kaɗan ka gani in har baka cire so na a cikin ƙazamin zuciyarka ba, wawa kawai. Ga talakawa daidai kai, ka kasa zuwa wajensu da sunan so, sai wajena bayan ka san ni ba sa'ar son ka ba ce. Ko man shafawa na ba za ka iya siya ba bare kayan da zan saka. Uban wa za ka siyar ka biya min buƙatata? To bari in gaya maka, ko gidanku aka siyar bai isa ya siya min kayan shafana ba na wata guda ba. Amma tsabagen rainin hankali da rainin wayo ka ce ni kake so?" Ya juyo da jajayen idon shi ya zuba mata yana jin ina ma zai iya yakice sonta. Da ya yasar a shara da ya ji daɗi. Muryar shi a hankali ya ce, "Da a ce ina da ikon cire sonki a zuciyata in huta, da na fi ki murna saboda sonki yana azazzalar zuciyata, yana hana ni sakewa. Farida, wallahi wallahi har yanzu sonki ya kasa raguwa a zuciyata ko da na saƙon ɗaya ne. Ki yi haƙuri da sona. Ki yi haƙuri da sona. Dan ni ma wannan son naki shine babban jarabawata a duniya. Allah ya bani ikon ci. Allah ya sanyaya zuciyarki. Allah ya sanyaya zuciyarki. Ki gutsura min wani gefe daga zuciyarki komai ƙanƙantarta. Ba zan raina ba. Ni talaka ne, ban da arzikin da zan riƙe ki. Amma ina da soyayya mai tarin yawa da zai ishe ki rayuwar duniya. Dan zai haifar miki da nutsuwa da kwanciyar hankali. Kar ki ƙi tawa, ki daure. Ki daure ki gutsura min soyayyarki, wallahi ina son ki. Son ki babbar jarabawa ne a gare ni, ki so ni Farida. Zan shayar da ke soyayya na gaskiya zallarsa ba mix. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.